Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gida masu albarka. To, shi wannan sirri gaskiya da muka zo muku da shi, sirri ne na ɓarayi na Yarabawa da ɓarayi na Inyamurai da ɓarayi ga waɗanda suke ɗan aikin makaranta ko wasu ayyuka a gurin da ya shafi Italy ko Germany ko Denmark ko Faransa, ko wanda suke cikin India ko waɗanda suke cikin irin su Misra ko wanda suke wasu yankuna na Sudan ko yankuna na Ghana. To gaskiya ana cin jama'a da buguzun da wannan sirrin. Sirrin nan shine ake kira da butar malam. Wasu suna ce mishi ƙoƙon malam, wasu suna ce mishi salular malam, wasu su kuma gaskiya a wasu fannuka wannan buta abin da ake ce mishi ƙoƙon boka. Wasu suna ce mishi kuma kuttun jinnu. Wato shi wannan kuttun jinnu gaskiya abu ne mai ban al'ajabi sosai. Abu ne mai ban al'ajabi sosai. Farko mutum zai samu gashin izgar bijayi. Idan ya samo shi, zai samo audugar kan shuri. Kar ka wahala, zuwa ake a shuka, kai ta shuka, kai ta shuka har sai ta fito. Kar ka ce ba za ka iya ba ko abin zai maka wahala, ka daure. Za a samo turare gashi nan Binta Saudi mai farin kai. Za a samu wuri jarshishu gashi nan. Wani abu gashi nan da kuke ganin kamar biskit kan mutum, ba kan mutum ba ne, da ƙasa ake gina shi. Akwai wata farar ƙasa tana nan loto wadda mutanen karkara wasu suke yaɓe da ita. In an gama fenti ake masa, za a shafa masa fenti. To idan aka shafa fenti, to cikin kurtun ko ka sa maka ko ka sa wani abu. Akwai hatimin arshu arshu, shine ake zana harufan arshu, ƙarshu, azrashu, azrashu, kai kamushi, kai kamushi, madaɗushin, namushin, ajib ya wasu wasu an taka nasu wa fa'alu. Iya nan gurin ake tsaya bai haƙƙi. Idan ajaibu ne sai ka sa ajaibu, in bai haƙƙin jinnu ne sai ka sa jinnu, in bai haƙƙi bayan kana iya dukkanin haɗa waɗannan abubuwa. Wannan sirri shi kashafi ne. Wato yadda yake, idan ka gama sai ka sa abu sai a rufa maka kurtun nan. Idan aka rufa shi, to duk wanda ya zo gurinka ko in mutum zai zo gurinka, idan ka je ka kira sunansa a bakin wannan kurtu ka tofa, wallahi kowane irin mutum ne, ko daga wace ƙasa yake, ko daga wace duniya yake, ko wane ne shi, sai an baka labarinsa tsaf a ɗan taƙaice, duk wani abu da yake damunsa tun daga lokacin haihuwarsa har izuwa lokacin da zai iya wafati, in Allah da sai an baka labarinsa. Shi wannan kuttun malam yana da amfani. Shine abin da zaka zo aka zo ka tarar malami ya ajiye, ya fita ɗaki ya barka, abin ya ta maka labarai, ya ta baka labari, ai wane ma yana son ka, wane ma bai son ka, abu kaza da abu kaza. To shi wannan kuttu ne kamar ya fi mandate na irin bayanan nan. Wannan abun gaskiya in ka aikata shi kai da kanka farko sai ya dinga baka tsoro, dan abin zai zama yadda ka san tsafi ne haka zaka dinga jin shi. Yadda ka san kusan tsafi haka zai dinga baka labari. Akwai haƙuri, ƙoƙon irin ƙoƙon kuturu ake so, wannan mai ƙurzuni ƙurzuni da shi ake yi. Shi ma a nemi wanda zai yi a gurin masu sayar da harkar ƙoriyaye. To gaskiya wannan ƙoƙo yana da matuƙar amfani a gurin malami da almajiri. Kai kanka ɗan kasuwa ma yana da amfani gare ka. Haka ga waɗanda suke ayyuka suke so da zarar an zo kai istihara, kana zuwa in ka faɗi sunan mutum, wallahi za a fara baka wane ɗan wance ne, ɗan wane ne, kuma matsalarsa kaza ce, matsalarsa kaza ce, yana so ya yi kaza. Haka duk wanda ya kawo maka aiki irin ina so da Allah malam ka yi min aiki ko ka min istihara ko ka min aiki akan abu kaza, kana kiran wannan ƙoƙo kana tofawa zai faɗa maka ga matsalar kaza. In abin zai samu zai baka labari, in abin ba zai samu ba zai baka labari. In abin mai yiwuwa ne zai faɗa maka, in ba mai yiwuwa ba ne zai faɗa maka. Abu kaza zai yiwu, abu kaza ba zai yiwu. Mu daure, wannan yana da wahala, amma ita wannan ƙasar da turaren kashafin rauhan ake kwaɓa ta. Za a siyo turaren kashafin rauhan, a haƙuri yana da karin kaji yayi arha ba mai kyan ba ne. Shi yadda ake gwada shi, idan ka zuba shi cikin albasa za ka ga ta narke ta zama ruwa.
Idan baka samu albasa ba, in ka tsaga dankali ka zuba shi, zaka ga wuta na tashi, zaka ga shi ma ya narke ya zama wannan. Sannan idan kana kiwon shanu, in ka ajiye shi cikin, kana kai shi cikin garken shanu, zaka ga duk sun watse sun sa gudu, ko cikin garken awaki. To shi kanshi turare ne mai shegen ajaibu. Idan duk baka samu wannan ba, idan ka samu ganyen bado ka jefa a ruwa, ka jefa shi a ciki, ka ɗan ɗiga shi kaɗan, zaka ga yana ta yin kifi, yana ta zama kifi, yana ta zama kifi. Idan baka gwada shi ta wannan hanyar ba, shi wannan kashafu idan ka ɗebo shi ka zuba ƙasar tafin ƙafarka, ka zuba shi a cikin ruwa, take zaka ga maƙiyanka ko sun kai mutum 1000 zaka gansu akan wannan ruwan. Kowanne zai yi bayani da dalilin da yasa baya son ka. Haka kuma shi wannan kuttu, idan kana iya aika shi ga maƙiyi, kuma kowane irin labari kake so a duniya kake so a baka wannan labari, wannan kuttu zai baka. To kana gama zaka zuzzuba waɗannan kayayyaki, zaka samu shi wannan turare ka shafe kuttun sai ka rufa shi, sai ya zama in ka gama aikin ka sai ka saƙale shi ko ka sa shi cikin akwati ko wani abu. Da zarar za ka yi aiki dai sai ka ɗauko, sai duk wanda ka kira sunansa, ko shugaban ƙasa ko malami ko alƙali, akan yana so ya nasara a rayuwarsa ko yana so a bashi labari. Haka in mutum ya zo gurinka kana so ka razana ko ka bashi tsoro, to in za ka fita ɗaki sai ka ce Allah kura da zaki su taya na zama. Yana zaune zai ga wannan kurar da zaki sun zo sun taya shi. In kuma ba wannan ba, za ka faɗi cewar duk bayanin da yake na wane na rayuwarsa, kuttun ya bashi labari, sai ka fita kawai ka ƙyale shi, zai ta jin bayanan shi da damuwoyin shi, za a faɗi sunansa da na iyayensa. Dan Allah mu daure yan uwa almajirai mu gwada wannan sirrin. Duk wanda yake so ya karɓi kuɗi a hannun manya-manyan ma'aikatan gwamnati da manya-manyan masu kuɗi da manya-manyan mutane akan bayani na istihara, da Allah a gwada. Dan wasu da suke bibiyar mu ba su iya rabuli ba, wasu ba su iya hisabi ba, wasu ba a wasu ko istihara na tarbi ba su iya ba. To da Allah ko wallahi wannan idan ka kashe miliyan 10 ka haɗa wannan kuttun, wallahi ina baka wata 2 sai ka mai da miliyan 100 a hannun jama'a. Ina yin aiki da kuttun nan amma ba kowane lokaci ba, ba ma kowane garan mutum zaka ɗauko ka ce zaka gwada mashi wannan aiki ko zaka zo ɗauko wannan kuttu ya mashi bayani. Kuma iya shi kaɗai duk ƙasar da zaka tafi ta duniya ya ishe ka kowane irin aiki, kowane irin istihara kake so ka yi. Haka komai abin da yake jikin mutum ba wani abu da yake ɓoye shi bai ba da labarinsa ba, sai dai in abin bai da muhimmanci. Kuma ba za ka tambayi mutum meye matsalar da ka zo da ita ba, shi da kanshi zai tama labari. To wannan shi ma sirrin mujarrabi ne kuma yana da matuƙar amfani ga almajirai 'yan uwa iri na, musamman ƙananan ƙananan almajirai. Idan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu. Wannan kutu da Allah mu daure mu haɗa, wanda ba zai iya ba ya nemi wanda zai taimaka masa ko wanda zai taya shi. Dan Allah ma muna bawa duk wani almajiri da ya san manyan mutane suna zuwa gurin shi, da Allah ya ƙoƙari ya haɗa wannan kuttun ko ya ƙoƙari ya sa a haɗa mashi insha Allah, dan zai ƙara ma kansa kima da daraja a idonsu, kuma zai ga manya-manya na gaba da waɗanda suke zuwa gurinsa su ma sun zo gurin shi. Akan wannan kutu mun zauna da manya-manyan mutane, gwamnoni, ciyamomi, 'yan majalisu, sanatoci da shugabannin wasu ƙasashe ma da ba Najeriya ba. Don haka yana da muhimmanci gare mu gaskiya.